بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina yi mana barkanmu da sake zuwa wannan rana mai ɗumbin albarka, wannan halara a ɗan rage mai da ita yadda take a da, yadda wannan halara mai albarka inda muka saba haɗuwa domin aiki na kirki, aiki na soyayya, babban makaranta inda ake haɗuwa saboda Allah kuma a rabu saboda Allah, kuma ya zamanto an samu haɗuwar zumunci. A irin wannan gurin ne za ka ga kowa da kowa ya haɗu. Dama ita siffa ta mazaunin shugaba kenan, saboda shi annabi ne da Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni annabin Allah ne duka zuwa gare ku. To idan lamarin sa ya tashi sai kaga kowa din ya haɗu, kowa ya haɗu. Yanzu a nan za ka samu ‘yan naziri, ƙananan yara, ‘yan firamare, ka gan su nan a zazzaune. To kuma a kusa da su ba za ka irga mutum uku ba sai ga profesa na zaune, kuma kowa manufa ce ta kawo shi. Shi kaina mai maganar shi profesa malami na ne, amma kuma ga wani abu ya faru wanda wannan kimiyya kenan babba, wani al'amari ya zo a tafi da shi kuma daidai wa daida. Yadda waɗannan yara suka zo suka zauna za su nutsu su ji zancen shugaba, to haka wanda ike saman sama da su shi ma sai ya zo ya zauna. Ga daktoci, ga malaman asibiti, ga shugabannin kwaleji, duk ga su nan, kowa zai zo ya zauna. Saboda abin da ya sa za a yi zancen wanda Allah ya ce laƙad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi a ƙa'ida ɗan adam yana koyi ne da irin wanda yi daidai da shi a wajen halaye. Matalauci abun koyinsa matalauci ɗan uwansa, mai kuɗi ba shi da abun koyi in ba masu kuɗi ‘yan uwansa ba. Idan da an zo taro na mutum nan za ka gane, misali za a yi ɗaurin aurensa, to sai ka ga idan da an zo taron sai ka gane ma ina ya dosa a tsarin rayuwa. Yanzu idan wannan ɗan kwari ne, to ranar ɗaurin aurensa watakila ba za ka samu 'yan boko guda 10 ba, duk 'yan kasuwa ne za su zo. Idan wannan shi malamin jami'a ne, to ba za ka samu 'yan kasuwa ba sai 'yan kaɗan, domin kowanne yana bin ɗan uwansa ne. To shi ku shugabanmu sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko waɗanda ba ku da komai ku koyi da annabi, ko masu komai ku koyi da annabi, ko malamai ku koyi da shi, waɗanda kuke talakawa ku koyi da shi, masu mulki ku kawai. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To kuma sai zama kai da ganin wannan zahira ka san cewa tabbas Allah ya gaskiya da ya ce shi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. To saboda haka shi kuma wato kaman yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu.
Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama farko Allah ya bashi suna, ya sa masa suna. Allah ne ya bashi wannan sunan. A cikin Qur'ani akwai gurare guda huɗu, waɗannan sunaye ne waɗanda Allah ya kira shugabanmu da su. Yana cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shadahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyajiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Kaga ayan nan, makasudin wannan aya shine tana so ta yi wa mutane bayani akan sahabban manzo Allah, amma sai aka yi shimfiɗa da cewa akwai annurul ladzi tabauhu, hasken da suka bi har yanzu suka kai mukamin da Allah zai siffanta su a cikin Qur'ani. Sun jingina da manzo Allah. Isa Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. To kaga an fade shi, to shine al'amudin da suka jingina da shi. To da haka sai aka yi ta zancen su, aka yi ta zancen su, kaga abu ya fito fili. To haka shi kuma shugaba idan za a faɗe shi, to da me za a yi, me al'amudin da ya jingina da shi? Shi kuma ya jingina da Allah ne, shi na Allah ne. Shi sa sai Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi. Kaga cin da zai faɗi sahabbai sai aka sa musu shugaba Muhammadur Rasulullah. Nan ku da za a yi zancen shugaban namu Muhammadur Rasulullah, sai aka sa masa al'amudi da Ubangiji, ce Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun. Sayyidina Ja'far Sadiq yake cewa wannan ayar tana yin bayani ne wani kwatance Allah yake zuba wa mutane akan su gane waye shugaba Muhammadu, mai zurfin gaske, wanda duk nakalin karatu in ka karance shi to ba da bayan haka kuma sai kama abin da alƙali ilmi a shafa yake cewa bayan magana akan annabi da fahimtarsa, ya ce tana buƙatar abubuwa guda uku. Abu na farko, in kana so ka san shugaba, sai ka samu taƙariru usulin, wato ka samu tabbatar sanin asalai, usul. Sannan abu na biyu sai ka samu tahariru fusulin, shine rairaye fasalai. Sannan abu na biyu, na uku, sai an samu alkashf an gawamir wa daqaiq an ilmi usul, an ilmi haqaiq. Mutum sai ya samu kuma wani baiwa ta Ubangiji ta musamman wanda Allah zai dinga bashi wannan ilimi, wanda yake wannan ilimi daga Allah ne. To nan kuma sai ya samu ƙarin haske. To saboda haka ala ayi halin ita wannan makaranta tamu makaranta ce wacce ake zuwa a zauna a amfana da abubuwa guda biyu. Abu na farko, a amfana da jin zancen annabi da farko kenan, domin babu wani zance a duniya mafi tsarki mafi daɗi sama da zancen shugaba, saboda shi shine afdalul khalqi alal idlaq. Wannan kalma ka san malamanmu na zaure in ka ja musu kalmar idlaq sai su ce a bisa wawaitawa, ma'ana ba kaidi ko musƙala zarrati. Saboda haka za a ji wannan a gurin maulidi. Yasa wajen maulidi ya kamata ya zama wajibi ma a zo wai ana sha'anin maulidi ko ana hayaniya ko ana wasu ruɗani ko ana wani kaca-kaca ana faɗa annabi, wannan an fita daga ƙa'ida. Ba haka Su magabata su koya wa mutane ba. Shi ko yanzu kamar maganar da mai gabatarwa yake faɗa, ai ba maganar ma shugaba ba, ai duk wani abu da kake so ka amfana da shi, idan ka raba zuciyarka ba za ka amfana da shi ba. Dole sai dai ka tara, ko karatun jarida ne, sai dai ka tara hankalinka ka rabu da wani abu, sannan ka fahimci wannan abin da ake so a gaya ma. Balle wannan halara mai girma mai tsarki wacce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sako bayi a duniya. Idan ka kaddara duniya masallaci ce, to ai kaga akwai mihrab, gurin da za a duba. To gurin duba wannan shine annabi, shine mihrabul wujud. Dan haka Ubangiji ya shirya lamarinsa a haka, da kuma bayanin da i a cikin Qur'ani ya nuna wannan kwatancen. Kaga a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wata magana wacce take nuna wato ya kamata mutane, musamman maluma, kullum su dinga tadabburin ayoyin Qur'ani, kuma su hankalci irin abin da Allah yake nufi da shugaba alaihi salatu wassalam. Yanzu kaga akwai wata aya tana nan a cikin Qur'ani, na faɗa nake cewa irin waɗannan yanzu zamani ya zo, akwai abin da aka yadda da shi, duniyar ilimi ta yadda da shi a yau, shine at-takhassus, a samu ƙwarancewa akan wani abu na musamman. To shi Alƙur'ani ai kaga ya kora mutane zuwa karantar waɗansu al'ayatul kauniyya, ayoyi na Allah na sha'anin halitta da menene da sauransu. To amma mafi girman ayoyin Ubangiji shine annabin nan namu sallallahu alaihi wasallam. Misali, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi kissar mutanen annabi Musa, to wanda kuma na maimaita wa mutane ita da yawa. To a ji wannan aya a matsayin zancen kuma ya fito daga fadar Allah, sai a ƙara nazari a san yaya wannan abu yake. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa hikaya kan masu magana yana cewa, suna cewa waktub lana fi hazihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayka. Ko qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil, to daga nan zaka kama, fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakah wallazina hum bi ayatina yu'minun. Kaga jinsin nan na mutane guda uku, duk ƙarfin salaha ɗan adam da duk nau'in kujerar da yake mu'amala da Ubangiji ta harkar bauta da kusanci da Allah, bai fita daga cikin kujerun nan guda uku ba. Allazina yattaquna wa yutuna zakah wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Irin nau'in jawami'ul kalimi kenan na zancen Allah. Duk wani wanda zai wa Allah da'a yana cikin ukun nan. Allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Allah ya ce su ne wanda na tabbatar na wajabta cewa za su samu rahamata. To amma allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna suwaye? Sai Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula. To daga nan ya kamata mutane su hankalci me Allah yake faɗa. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya, kaji kirarin da Allah yake mar. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kaji su sahabbai can da ya tashi zai magana su ya ce zalika masaluhum fit tawra. Da izo kan annabi sai ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Amma su can ai kaga kawai sai zalika masaluhum fit tawrati.
Tayu ya faɗe su a ciki, ai in an duba a ciki za a ji zancen nasu ko ba za a ji ba, da ya ce zalika misaluhum fit taura. Amma da ya zo kan annabi sai ya ce shi yajidunahu maktuban indahum fit taurat wal injil. Kaji ƙarfin zancensa. Ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is. Wannan duk manzo Allah ne fa. Wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat alayhim. Ya kamata mutane a yi nazari da kyau, a hankalci sha'anin Allah, a hankalci muradin Allah cikin zancensa akan wannan babban bawa. Sai ya ce kuma fallazina amanu bihi, ba ɗaya kenan ba, wa azzaruhu, ba bi kenan ba, wa nasaruhu, uku kenan, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihuna. Ba wani mai babban rabo a duniya in ba wanda ya bi wannan annabin. Ba wani mai babban rabo a duniya in ba wanda ya ƙarfafa wannan annabin ba. Ba wani mai babban rabo a duniya in ba wanda ya taimaki wannan annabin ba. Allah ce ulaika humul muflihun. To shikenan kaga sai ka ji kamar magana ta dakata ko? Sai ya ce akwai ragowa. Tunda ni ne na faɗi wannan, to Allah ya ce da manzo Allah kai ma ina umarta ka kai bayanin abin da na faɗa yanzu. Sai ya ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Gaya musu ya rasulullah, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni jakadan Allah ne zuwa gare ku baki ɗayan ku. To su wanne ne baki ɗayan? Jami'an ɗin nan su waye? Mutanen zamanin sa ne da suke kewaye da shi hakan nan? Ko ku a'a banda su na bayan su sun shigo, na gaban su ma sun shigo. Ai kowa ya shigo. Kware kuwa kowa ya shigo, saboda duk ya faɗi yadda al'amuran suke. Domin yadda zaka gane jami'an ta kama kowa da kowa, ai kaga kuma ga aya can, wa idh khadha Allahu mithaqan nabiyina ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Kaji fa nan kamar fa Allah yana gaya musu cewa ka tuna lokacin da na riƙe alƙawarin manzanni ya Rasulullah, cewa idan annabi na ya zo, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Ma'anar wannan shine fa murabus za su yi daga muƙamin annabta da muƙamin risala ya su sauka, yanzu su mabiyan annabi ne, shine la tu'minunna bihi. Sannan kuma ya ce in kun imanin da shi kuma ba tafiya za ku yi ba, dawowa za ku kula zumce shi ku zauna, shine wala tansurunnahu. Ku shiga cikin sahabbansa ya dinga tura ku yaki da sauransu. Kaga wannan an yi magana. Sai kuma idawo ice da manzo Allah, wa iza khazallahu misaqal ladzina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Nan kuma aka dawo aka samu su waɗanda aka bawa littafi da waɗanda za su zo har yanzu. Allah yana cewa na riƙe alƙawarin su cewa a bayyana, wato su bayyana shi ga mutane, su bayyana manzan Allah duk duniya kuwa sai ya san shi, duk halitta ina su yi annabin kowa da kowa ne, shi annabin komai ne. Allah ya bashi mashahidu waɗanda fuskoki ne kala-kala, matakai-matakai, kamar matattakala, kowa da gwargwadon abin da isani da kuma zai riska akan wannan annabi. Domin shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shine kusa ta da'irar nubuwa da risala gaba ɗaya. Shi sa in ya bayyana gashi fa Allah ya san ba zai taba zuwa a zamanin kowane annabi ba, tunda shi yake aiko su aiko kowa da kuma lokacinsa.
Ya san kuma cewa a sabiƙin iliminsa manzo Allah shine khatamun nabiyina, da shi za a rufe kyauran nubuwa gaba ɗaya ko? To amma kuma gashi ya rantsar da annabawa cewa yanzu idan ya zo ya za a yi, ga ku kuma kun zo kuna isar da saƙona, to za ku sauka ku koma kuna bin sa ku almajiransa ne? Suka ce mun yarda, mun yarda. A qarartum wa akhadhtum ala zalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ne faɗi wannan. Sai kuma ya dawo ya firgita duniya gaba ɗaya, ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya ba da baya bayan wannan alƙawari da muka yi, to ya zai annabin Allah ya ba da baya? Annabi fa akan alƙawarin da suka yi da Allah ya zai ba da baya? Amma sai Ubangiji ce faman tawalla ba'da zalika ulaika humul fasiquna. Mala saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato kamar yadda sayyidi yake faɗa, tabbas wajibi ne abin da Allah yake so a tattare da shi bayi su masa shine su ladabi, su ladabi, kada a saba masa, kar a saba mana. Wajibi ne al'ummar musulmi a yau mu fahimci menene manufa ta Ubangiji cikin yadda ya saka mana ƙa'idoji da dokoki wajen yadda za mu kiyaye alfarma annabi. Kaga akwai wasu ayoyi guda uku. Waɗannan ayoyin guda uku suna nuni ga mutane su tsaya su yi nazari sosai. Aya ta farko, a mashhadi na farko, duk annabin da Allah zai aiko, bayani kawai zai ce daga suwane suwane an tura musu wani, ko suwane an tura musu wani. Wa ila madiyana akahum shu'aiba, ko wa ila samuda akahum saliha, wa ila adin akahum huda, ko annabi Nuhu Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi. Kaga haka duk Allah yake faɗa, wannan mun tura shi kaza. Annabi Musa da aka ce ya jefar da sanda, aka yi aka yi aka yi, sai ce da shi izhab ila fir'auna, tafi gun fir'auna. Ai an gama magana ko? To kaji tsarin yadda yake tura annabawa zuwa ga mutanensu. Amma shugaba fa, shi ba ana cewa manzo Allah wa ila menene akhahum Muhammadan, ba zai yiwu ba. Shi ba a faɗa haka. Shi cewa yake yi ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kowanne an aike shi ana faɗa wani kala wani abu da zai yi. Ai ba wanda kawai mun aiki wani zuwa su wani ko? Amma shi da aka tashi da ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ce wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Zancen Allah ne fa wannan. Sai kuma ya kuma dawowa ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kalman nan guda biyu inda zai yiwu a ɗakinka ka samu can ko gawayi ka rubuta wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ka dinga ganin ta kullum domin ka dinga tunawa da wani babban zance da Allah yake gaya ma. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wasila. Yanzu kalman nan muhimmiya ce, isa duka saƙon da makarantar maulidi take korawa mutane ke a samu wannan ta'aziri da tauƙiri. To sannan kuma sai a cikin attaura An tambayi Ka'abul Ahbar, da gaske Allah ya ji zancen annabi a cikin Attaura? Sai ce ƙwarai, yadda kaji ya faɗe shi a Ƙur'ani, in ka je Attaura ka buɗe, ka ga dai tsakanin Annabi Musa da shugaba a bisa irin abin da maluma suke faɗa kamar shekara wajen 1800 ne. An kusa shekara 2000 tsakanin shugabanmu da Annabi Musa. Amma Ubangiji ta yake yi, ya ayyuhan nabiyyu, a cikin Attaura fa, saura shekara 2000 a haifi annabi. Amma Allah yana ce masa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. To su kansu al'umma Annabi Musa da shugaba Annabi Musa, waye ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran? Ta suke Annabi Musa ne. Ai na yanzu gaji an ce wa hirzan lil ummiyina. To daga nan suka gane ba Annabi Musa ne ake magana a nan gurin ba. Gashi ko shi lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai kaga kakanninsa ma ba su zo duniya ba lokacin. Amma Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina. Sai Allah ya ce anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkil. Kaji sunansa almutawakkil. Ina da sunaye kala kala mala idan ishara zuwa girman matsayinsa. Kaga a dalailu zaka ji al-Imam Sayyidina al-Imam al-Ghazali, al-Imam al-Jazuli mai dalailu ya kawo sunayen annabi 201, guda 201. Kuma hadisi zaka ji shugaba yana faɗa li khamsatu asma'in inda rabbi, ina fada wasu manyan sunaye guda uku, guda biyar a gun Allah. Wannan yawan sunayen ishara ce zuwa ƙarfin mukaminsa a gun Allah. Sai ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-Mahi allazi yamhullahu bil kubra wa ana al-hashiru allazi yuhsharu an-nasu ala qadami. To ce wa ana al-aqibu. Zaka ji maulan mu Shehu radiyallahu anhu duk sunayen nan ina karanto mana su a tsatsakin yaban da yake wa manzo Allah. To sunaye guda 200, wanda duk kuma wannan sunayen in ka neme su a cikin littafin Allah ne da kuma sunna ta manzo Allah. Guda 201 zaka ji an ce sayyidina hudan, ko sayyidina hudan, shugabanmu shari'a. Allah ne faɗa haka. To shi ma wannan sunan annabi ne a Qur'ani ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Shine huda din kenan. Sayyidina da'in sunan annabi ne. Ina nan a cikin Qur'ani. Ya qaumana ajibu da'iyallah. To da'iyallah sayyidina da'in kenan. Shi sunansa da'iyallah. Mala'ika ya zo ya ce da manzo Allah, kai izini in ɗauki manyan duwatsu in buga wa mutanen ɗaifa tunda suka yi ma rashin ladabi. Sai manzo Allah ya ce inni lam ubu asla a nan, ai ba a aiko nan tsine wa mutane ba, walakin bu istu da'iyan wa rahma. Ni da'iyan lahi sunana. Da haka wannan aiki da suka yi min na jifa ko menene, na shigalta da Ubangiji. Saboda haka ma ƙarshe sai manzo Allah ya dinga cewa Allahumma hadi qaumi, mutane na ne ya Allah, wayannan mutana ka shirye su, fa innahum la ya'lamun. To saboda haka duka waɗannan majalisu namu, babban abin da suke saƙon da zai kamata ƴan uwa musulmi mu dinga ɗauka shine mu ɗauki, tunda dai ga abin da Allah ya ce, in dai kaga an rabota to an samu cikakken mubashara da lamarin annabi. Ba wanda kaga ya isa ya tsallake bai samu mubashara da lamarin shugaba ba, ba zai tsira ba wallahi. Annabawa an ce sai sun bi shi, manzanni sai sun bi shi, waɗanda suka zo bayan zamaninsa sai sun bi shi.
Al-Imamu Al-Hakim ya kawo hadisi wanda ya kawo hadisi a cikin Mustadrak da Annabi Isa yake magana da Allah. Ubangiji ya ce da shi, ya Isa, kai Nabiyullahi Isa, Allah ya ce amin bi Muhammadin, kai imani da shugaba Annabi Muhammad, kai imani da shi, wa amur man adrakahu min ummatika an yu'minu bihi. Sannan duk wanda ya riske shi daga cikin al'umma ka ce su imani da manzo Allah. Kaji ko? To kaga da Annabi Isa Allah ya faɗi hikayar abin da Annabi Isa ya faɗa ko? Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum ko? Musaddiqan lima bayna yadayya, musaddiqun lima bayna yadayya min at-taura ko? Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum ko? Musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati, da abin da ya riga ina mai gazgata abin da yake gabani na da littafin at-taura ko? To malam, da ba sai mu ji ya ce kuma wa mubashiran bi qur'anin ya ati min ba'di ba? Eh? Dama ba at-taura ya faɗa ba? To akwai wata magana. Sai ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Lamarin annabi a fili yake, lamarinsa a bayyane yake, kuma shi Allah ya halicce shi ne rahmatan lil alamin. Irin fagagen da Allah yake gaya masa cewa amma nan sai dai sallamawa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas bashiran wa nazira. Kaga ya kamata a samu ai doguwar huɗuba akan wai me sirrin da yasa Allah yake ta gaya wa mutane cewa manzon Allah in dai an faɗa aikensa sai a ce bashiran ne wa nazira. Kuma rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin tsarin albisharatu wan nizaratu ta ƙare. Akan haka ya rayu. Duk bisharar duniya a bakinsa aka ji. Haka nan dukkan wata nizara da wani gargaɗi a bakinsa aka ji sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama rayuwa ce wacce take mai ban ta'ajibi. Allah ya faɗe ta, ya faɗi, ya rantse ma da wannan rayuwa ma ƙarewa. Ya ce la'amruka, ko la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. To abin da zai baka mamaki, ya akai Ubangiji ya ce la'amruka, na rantsi da rayuwarka ya Rasulullahi. Kuma ka je ka ga a daidai ina ya ce la'amruka ɗin nan, abin zai baka ta'ajibi. Kaga magana yake kissar Annabi Ibrahim sanda mala'ikun da za su je su kifar da garin Ludu da suka je, kaga Allah ya ba da kissar ya abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da mutanen nan. Suka ce mu za mu tafi ne mu je alƙaryar mutanen Annabi Ludu mu hallakar da su. Ana cikin zance Allah ina ta ba wa manzon Allah labari har inda yake cewa haula ibanati ko in kuntum fa'ili. Allah yana ta zayyana wa manzon Allah irin ayyukan mutanen Annabi Ludu. A tsakiyar wannan gurin malam sai muka je na cewa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. To wannan rantsuwar da Allah yi da wannan rayuwa ta annabi, to ajaibun da suke ciki ba 'yan kaɗan ba ne, abubuwan da suke tattare da ita ba ɗan kaɗan ba ne. Tunda Ubangiji ya ambace shi da asirajul muniru, fitila mai tsananin haske, to akwai abin da za a hankalta a cikin rayuwar manzo Allah. Kaga shi shugaba zamani na ƙara nisa, ambatansa kullun na ƙara ƙarfi a duniya ko? To kaga daga nan ya bambanta da duk wani mutum a duniya ko annabawa.
Ya bambanta da su a nan. Akwai Dr. Umara wanda ya yi ƙaddamar da littafin Annurul Khalid na Fatahalla Kulan. Ya yi wata shimfiɗa mai ban ta'ajibi, mai ban sha'awa. Yake cewa babban lamarin shugaba cewa zamani wato tushe sunayen bayi yake yi, ishafe ambatonsu, a daina gane su, wata rana wanda suka san su a duniya masu mutu. Kuma ya ce wannan ƙa'idar ba ta rage kowane ɗan adam a duniya ba. Kowane ɗan adam yana cikin wannan ƙa'idar, da karen da i mutu ya dinga ja da baya kenan, kullun zamani sai ya goge rabin layi a cikin tarihinsa. Wata ran ya goge layi ɗaya, wata ran ya goge layi biyu, wata ran ya goge layi uku, wata rana sai an wayi gari labarin sama babu. Na ba da labari da yanzu misali a ƙasan nan tamu Shehu Usmanu ne jaddada addinin musulunci, ko? Kuma yau tsakaninmu da shi shekara 200 ne da ɗan wani abu, ko? To, yanzu ɗalibai nawa za ka sa a cikin aji ka ce a rubuta almajiran Shehu Usmanu guda 50 a ci jarabawa? Ba za a ci ba. Ko ni da nake faɗan nan ba zan ci ba. Ka gani? Saboda amma me yasa? Saboda hukuncin lokaci. Wannan shekara 200 ta janyo an manta ba za a iya gano almajiransa ba, sai ga waɗanda suke ‘yan kaɗan a duniya, saboda hukuncin lokaci. Amma fa kakka manta shekara 200 ce ta raba mu da shi. To shugaba fa shekara 1000 ba lafiya ba ce malam. Shekara 1000 tashin hankali ce. Amma kullum mun je Madinatul Rasul shekara ta 2000. To bayan kamar shekara 10 sai na koma. Wato ɗan adam ɗin da nake gani da irin canjin da aka samu a cikin Madinatu a tsakanin shekara 10 nan, in littafi za a baka a ce ka rubuta canje-canjen da ka gani na taɗauri da aka samu na zuwa gurin manzo Allah, wallahi ba za ka iya ba. Ba dama. An kaje ɗauka za ka yi ma jiya yi wa Fatima. Saboda yadda al'amuran Ubangiji yana nufin cewa shi kullu yaumin sama matsayinsa zai. Isa masana suka ce cikin faɗin Allah walal akhiratu khairul laka min al'ula akwai babban magana. Ina nufin matsayinka kullum na gaba shine yafi na baya. Kullum matsayinsa na gaba yafi na baya. Zaka ji suna fitar da alƙaluma mutanen da suke shiga ar-rawdatu sharifa. Yanzu kaga wannan abubuwan fa da suke faruwa, tsananin wani irin tajalli ne na Allah da ya ƙara bunƙasa ambaton shugaba a duniya, ya wajabta wa hukumar Saudiya ba zai yiwu ta bar ar-rawdatu sharifa a buɗe haka ba. Ba zai yiwu ba wallahi. In ku aka ce haka to sai da dinga ɗauko gawawwaki da yawa. Saboda haka nan wata hukuma mai zaman kanta aka kafa waɗanda za su dinga shiga rauza, ana fito da su a cikin lafiya, ana fito da su wasu suna shiga. Kullum haka ake. To me yasa? To duk wannan abin da kaji an faɗa dalili ne guda ɗaya. Babban dalilin shine yadda Ubangiji ya ambaci shugaba, ya sa masa suna Muhammadu. Muhammad. Abin yabo kenan. Abin yabo. Kuma sai sigar yabon sai ta zamanto kullum kamar da nake maimaita wa mutane, wato ba ta zo ne siga mai sauƙi ba, siga ce mai wacce ta kai matuƙa, ta fi balaga a cikin abu. Yanzu an ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga wace tushiyar aka tsago wannan suna? Ko? Kaga yi Babban mawaƙinsa yana cewa wa shaqqa lahu min ismihi li jallahu fazal arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Allah ya bashi suna Muhammad. To yanzu ai kaga wato in an tambaye ka an ce daga ina aka tsago wannan suna, yanzu ka ce daga Hamida aka tsago sunan Muhammadu, to cewa za yi baka ci jarabawa ba. An ka ce Hamida to ya Hamadu za ka ce, ko? Ya Hamadu. To sunan fa'ili dole zai zama Hamidu, ko? Hamidu mai yabo. Fi'ilin Hamidu ya yi yabo sau ɗaya kenan. To shi kuwa to ya zama kenan a sunan mafa'ulin sai a ce Mahmud. Mahmud. To shi kuma manzo Allah ba Mahmudu aka ce ma ba, Muhammadu aka ce. To kaga shi daga Hammada aka samu shi. Fa'ala. Fa'ala. To awon fa'ala ko din da kaji Larabawa sun faɗe shi, to akwai kasara a ciki. Kasara ce mai yawa. Din da kaji a Qur'ani ana maganar wasu kuma an hamiman faqata am'ahum qata'a, ya gutsutsura kayan cikin su kenan. To in kace Hammada yayi yabo ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau dubu ba ma. To fi'ili mudari sai a ce yuhammidu. Yuhammidu. To wanda yake yawan yabon da ba iyaka sunansa Muhammadu. Wanda ake yabo ba iyaka sunansa Muhammadu. Sai Allah yake yabansa, Allah yake yabansa, yake cewa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga wannan kalma wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan zantuka na Ubangiji masu ƙarfi. To babban abin da yake kan mutane a yau da kuma jan hankali sosai, gaskiya fi sabilillahi, wallahi wannan ka'idar da Allah ya saka ba ta babu kokonto a cikinta. Magana ce wacce ba a yi ta wacce za a ce don rashin gane ta sai an bi hanyar tawili kala-kala ba. Magana ce a fili. Manzo Allah bai yadda da wasa a haƙƙinsa ba. Allah bai yadda da rashin ladabi ko ɗan ƙaƙa yake ba. Kalmomi guda biyu akan wannan sun isa su bamu cikakken labari. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhab. Ni ban ga ayar da ta firgita al'umma duniya irin wannan ayar ba. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu, ko hatta yasta'zinuhu, ko sai Allah ya ce innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Ko Allah ya ce ya Rasulullah, kaga sahabbanka idan ka kira su akan a zo a yi tattauna akan wani al'amari, to mumunan ciki wanda su ne hakikan mumunai a guna, su ne waɗanda ba za su tafi ba muddin kana nan a zaune. Za su zauna da kai ko da daɗi ko da wahala ko da yunwa ko da ƙishirwa. Kaga ran da ije ran da ije wajen haƙan nan Handak, kaga wani sahabi ya ce duk wanda ka duba ka tarar bayanan munafiki ne. Manzo Allah kwanan sa uku a wurin, kuma ba ruwa ba abinci ba komai. Yace wallahi in dai ka shafa ka ji mutum bayanan munafiki ne. To sai Allah ya faɗi wannan ayar, Innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. To shikenan sai Ubangiji ya ce fa iza stazanuka li ba'd sha'anihim. Ko? Idan waɗannan sahabbai naka suka zo suka nemi izininka ya Rasulallah, ka haɗa su an haɗu akan wani lamari, to waɗanda duk za su tafi wani uzuri ya zo musu, to su ne waɗanda suka yi imani da Allah, su ne wanda zo su ce kai mana izini ya Rasulallah, wani abu ya taso za mu je mu dawo. Ko? Ya ce to waɗannan su suka yi imani da Allah. To sai Allah ya ce fa'iza sta'azanuka li ba'd sha'anihim. To yanzu ga abin da zan faɗa, idan ana zaunan sai waɗansu daga sahabbanka suka ce ga uzuri ya taso, kai mana izini za mu je mu dawo. Allah ya ce da manzo Allah fa zalli man shi ta minhu, wanda kaga dama a cikin su ka ce ya tafi, wanda kaga dama ka ce kar ya tafi ya zauna. In ko ya tafi ai kaga Allah kona shi zai yi, saboda ya saba umarnin annabi. Yace fa zalli man shi ta minhu, wanda kaga dama a ciki ka ce ya tafi din. To kaga ai manzo Allah ya yarda ya ce ya tafi, ko? Amma tare da haka sai Allah ya ce wastaghfir lahumullah, ka neman musu gafara kuma. To yanzu wannan neman gafara ta mecece? Neman gafaran nan ta manzon Allah yana zaune ne wani ya ce zai tafi gida. Idan yana nan ba gidan da za ka zauna kai zaman ka. Wannan me Allah yake nuna? Kaga a dunkule an haɗiye magana cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. An tambayi babban malami Mubaridu cewa me wa tuwaqqiruhu take nufi, ya ce ma'anarta tubalugu fi ta'zimihi, ku kai mutuƙa wajen girmama shi, ku kai mutuƙan ku wajen girmama shi. Allah ya yi shi dan haka ne. To kada mutum da da'awar karatu ko da'awar wani abu ya sa ka zo ka faɗi wata kalma wacce wannan kalmar ka san Allah bai yarda da ita ba akan haƙƙin annabi. Farkon kiran fa da Allah yi wa mutane a Ƙur'ani ta maganar ladabi ne ga annabi. Duk Ƙur'ani gaba ɗaya Allah bai fara cewa ya ayyuhal ladzina amanu ba, sai da i fara jawo hankalinsu zai musu magana akan su yi wa annabi ladabi. Sai la taqulu ra'ina, ko la taqulu ra'ina, kar wani in kuma jin ya ce ra'ina. Ita kalmar Allah ya ce na soke ta yau, kar a kuma amfani da ita, kar wani kuma cewa da shugaba ra'ina. Sai alƙali Iyad suka dinga magana cewa to wai me yasa Allah ya hana wannan kalma? Sai aka ce abin da yasa saboda a cikin kalmar akwai wata kalma, ita kalmar lafiya lau take, to amma akwai wata kishiyarta, ita wannan din ba ta da kyau, ba ta da kyau. Ar-ru'unatu, wauta. To in kace ra'ina ai akwai ra'a ciki, ar-ru'unatu ma akwai ra. A cikin ra'ina akwai ambaki, a cikin ru'unatu ma akwai ambaki, a cikin ra'ina akwai nuni, a cikin ru'unatu ma akwai nuni. Allah ya to na soke ta, kan wani ya kuma faɗar ta. Komai kyan wannan din yau na yi destroying ɗinta, ba ita. La taqulu ra'ina, ku masa ladabi, ku girmama shi. Isa Abdurrahman Sulami kullum ina yawan tuna wa yan uwa, da zarar iyalinsa ko zai hau doki ko zai wani abu, a ɗauko min kwari da baka. To ya ce a ji a ɗauko kwari da baka, amma da an ce a ɗauko kwari da baka sai ce a ɗauko buta kuma zan yi alola, sai ya ɗaura alola. To shine suka ji kullum suka ce algaba ta malam kai mana bayanin tarihin kwari da bakan nan taka, kullum ba za ka ɗauke ta ba sai kai alola. Yace ƙwarai son manzo Allah na taɓa jin yana da kwari da baka, ya taɓa riƙe kwari da baka. To ta ya zan yi ni kuma in ɗau kwari da baka ban yi alola ba? Ka ji fa. To ita wannan ɗin wacce ce a kasuwa aka siyo ta, ba wai waccan ba ce. Amma dai tun da ya taɓa riƙe kwari da baka, To ya zama wajibi duk inda na ga kwari da baka in girmama ta, in yi alola kafin ɗauke ta. Suna daga cikin manyan malaman ruwayar Ashafa, Abdurrahman Salami. To saboda haka Shehu yana cewa wa akramahul maula ajalla karamat. Allah ya girmama manzo Allah babban girmamawa. In mutum yana son salama to ya dinga girmama shi, ya bi hanyarsa da ya ce da mu lailuha kan hariha. Shehu Ibrahim da'iman kaji addu'a da yake a ya rabba Jibril al-Amin fasabbitan ala sunnatil hadi quluba ulai wala yabtalina Allahu bizayyi wal hawa na'ishu ala al-bayda liyawmil liqa'i. Haji addu'ar da yake, mu rayu akan farar hanyar nan ta annabi, domin ita ce hanya miƙaƙƙiya. Ka san Alƙali Iyad yayi wani fasali na biyu, babi na biyu a cikin Ashafa, fi takmilillahi ta'ala lahul mahasina halqan wa khuluqan wa qiranihi jami'a fada'il diniyyah wa dunyawiyyah fihi nasaka. Allah ya jera fada'il fifikai na rayuwar duniya da na addini a jere a jere a cikin lamarin manzo Allah. Yadda shugaba ya zama limami a cikin ilimin jan bayi zuwa ga Allah, to har tsarin rayuwar duniya ma sai an bi shi, sai an bi shi. Kullum sai na tuna wa ƴan uwa ranar da sarki Muƙauƙisu ya aiko manzon Allah da kyaututtukan nan. Kaga a ciki fa akwai Mariyatul Qibtiyya, akwai ƴar uwar Tasirina, akwai jaki, akwai alfadari, akwai kayayyaki na sawa, akwai akwatuna kala-kala, akwai akwatin a ciki kuma akwai likita, dakta ne, consultant. Da aka zo duk shugaba ya karɓa, ya ce to shi kuma a ce likita Allah ba mu sa'a, Allah ba mu alheri, ya tafi, na sallame shi. Yanzu a zamaninmu ne kai ka sallami likitan ya tafi? Sai manzo Allah ya sallami likita ya tafi. To sai ake mamakin ya sallami likita. Ya ce ai ni ba abin da zai haɗa ni da likita, ba ni ba likita. Saboda me? Saboda shine limamin da zai ja ragaman mutane, in sun bi shi wallahi ba za su yi ciwo ba. Ciwon nan da ake yi, sai ka je asibiti ka ce a rufe fayil ɗinka, a yayyaga shi. In an bi annabi wallahi sai ka warke. Ka bi shi ka gani duk matsala sai ta tafi. Yanzu ka gan kana duba yanar gizo, sai wannan likita ya ce ka dinga cin kaza, ka dinga cin kaza. Da ka matsa gaba sai wani ya ce in ka ci wannan halaka za ka yi. Ko ba haka ba? Za ka ji suna karo da juna yanzu. Na wani ya ce kar a ci kaza, ba na ci, sai na ji wani ya ce a dinga ci kuma. Wani ya ce kar a ci kaza, wani ya ce a ci. To ba gurin annabi za ka zo, shi zai gaya ma yadda za a yi. Ran da ya sallami likitan nan cewa yi ba abin da zai haɗa ni da likita, ya ce domin ni ba na cin abinci sai ina jin yunwa. Sannan kuma idan na tashi zan ci kaɗan nake ci, ba zan cika ciki na ba. Idan na tashi ci sai in ci kaɗan. To duk ciwon da yake damun ka kwatanta wannan. Babu wata kalma da ta wuce wannan. Ciwon suga yana damun ka, to kana so ka warke, to ka ba haka. Kar ka ci abinci sai kana jin yunwa. Idan ka ji yunwa ka ɗau abinci ka ci. To in kuma ka zo cin kar ka cika cikinka. Ka raba cikinka gida uku kamar yadda aka faɗa. Kaso ɗaya ka zuba abinci. Kaso na biyu ka zuba ruwa, ka zuba abin sha. Kaso na uku ka bar shi ba komai, iska ta dinga shiga. Don su kayan cikin nan aikin da suke suna buƙatar iska. To sai ka ga sun rayu suna nan har ka mutu suna cikin lafiyarsu. To mutum da yake cika cikinsa ike wani kafin A ciki a kaso uku ma gaba ɗaya fara zuba abinci gaba ɗaya ciki. To ina ruwa zai samu guri? To iska ma ba a labarinta. To saboda haka duka wannan irshadi ne na shugaba alayhi salatu wassalam, wanda Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan tadodi manya manya ya rasulullah. Duk wata mas'ala in a ilimin shugabanci ne, manzo Allah shine kan gaba. In a ilimin siyasa ne, manzo Allah shine kan gaba. In a ɓangaren ilimi ne, manzo Allah shine kan gaba. Shine gaba akan komai. Shi sa Allah ya sa masa wannan suna na Muhammadu. Abin yabo. A cikin kowane irin abu da yake yi akwai yabo a ciki. Idan ka ga baka gano yabon nan ba, to ka ci gaba. Ka tsaya. Ka tsaya. Domin kar ka je ka taka wani jallayi da Allah ya hana taka. Allah ya kara masa tsira da aminci. Allah ya kara mana sansa. To abinda zan ƙara jan hankalinmu cewa lallai al'ummar musulmi, Allah ya gaya mana cewa babba alƙiblan mu ita ce annabi. Shi za mu kalla. Allah ya girmama shi, ya girmama shi, yana so bayi su yi koyi da Ubangiji akan wannan harka ta girmama manzo Allah da kula da haƙƙinsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. Idan kun shiga kabari ma fa ni za a tambaye ku. Al-Imam al-Bukhari hadisin da ya kawo, manzo Allah ya ce da mutum ya shiga kabari ce masa za a yi ma ilmuka bi hadha rajul. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To yanzu dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Wannan kuma sako ne zuwa ga dukkanin al'ummar duniya gaba ɗaya. Wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. A sahihin hadisi na Bukhari ya ce in ma ilmuka bi hadha rajul. Idan ka shiga kabari abin da za a ce ma ke. To sai ka ga ya za ka yi ka rayu a duniya yadda idan ka mutu in amma wannan tambayar za ta zo kan yadda annabin ya ce, sai mumini ya ce haza Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Haka annabi ya ce. In an tashi kiyama, an shiga kabari, abin da za a ce kenan. To in an tashi kiyama kuma, to nan kuma dama ka san magana haka take. Ko hadisi ingantacce, sayyidina Anas ya je ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, magana alkiyama ta firgita ni. A dinga cewa ranar da mai ciki za ta haife cikinta, yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Sai na Anas ya dinga kuka ya ce ce wannan tashi hankali ne ya Rasulullah. To manzo Allah ya ce me kake so? Ce so nake yi dalilin ka kan ga wannan bala'i. Manzo Allah ya ce kad fa'altu, nayi na lamunce ma. Kaji fa, ya ce wannan dai bala'in ba za ka gan shi ba. Sai ya to ai ranar taro ce ya Rasulullah, mutum ran da za a tara na farko da na ƙarshe, bayani za ka yi min a ina za mu haɗu, tunda ka tsaya mun ina zan ganka. Saboda gigita mala ya ce ai a ɗayan guri uku za ka same ni, kuma duk guri ukun nan ba sun fi ko ina tashin hankali ba. Ya ce inda ake auna aikin bayi da Allah yake cewa wannan za'ul mawazina, to wannan wadu'ul mizani ɗin nan annabi ya ce a nan za ka same ni, zan zo nan. To kaga ma'ana in ya zo ya za a yi kenan, kaga ai sai ya tsaya masa. To shi kenan, an ba nan ba ce sai kan ma'auni, sai kan siraɗi. Ka san nan gun ya mafi tsoro ko? Kan siraɗi siririyar gada ce fa za a ce ka hau. Wani malamin ya ce ai ba da ma can za ka dinga kwatantawa ba, da gidan Murtala da wannan investing abin nan Northwest, a shimfiɗa falanki Daga kan gidan Murtala zuwa Northwest. Ya ce a sa ma falanki. Yace a cikin mutanen Kano dan Allah mutum nawa ne za su iya tsallaka nan gurin? Yace kaga nan in ka sako mota ce kawai za ta tattaka ka, ba wani abu za a yi ba. To can ko jahannama ce a ƙasa. Kuma sai a shekara ɗaruruwa mutum yana tafiya bai faɗa ba. To saboda haka siraɗi tashin hankali ne, ko ba haka ba? To manzo Allah ya ce a nan gurin za mu haɗu, ba sai ya tsallake ba. Eh, Allah yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman, dole sai an hau. Amma kalma mafi daɗi ce summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Eh, hadisi yana nan na Imam Muslim. Manzo Allah ya ce wallahi mutumin na ƙarshe da zai tsallake gurin nan ma na san kowaye. Ya shugaba ba dama mala. Mutumin da daga shi ba mai tsallaka siraɗi. Ya ce manzo Allah ya ce na san shi, na san kowaye shi. Idan manzo Allah kuma ya ba da kissa sosai, sai idan shi wannan bawan Allah in ya yana tafiya akan siraɗin nan malam, sai jirkita zai fada jahannama, sai riƙe da hannu. Bayan wahala matsananciya ya sake dawowa kan siraɗin. Ina jan ciki, ina jan ciki, duk kyar su ɗin goshi zai tsallake. Ya juya ya gano wutar jahannama, ya ajiyar zuciya, ya ce Ubangiji ni ba mai kasa na aljanna ba, ƙyale nan ta yawo na nan gurin. Eh, kaji fa wala gaba ya ce sai ya ce ni ko ka ƙyale ni man ta yawo na kurun, ba ka kai ni wata aljanna tunda dai baka sa na fada can gurin ba, to ƙyale ni ta yawo na. Kaji fa. Eh, shine hadisi irin wanda sukan ce wanda to sai musalsali ɗin da ko yawa, shine hadisin nan da shi sai na Abdullahi dan Mas'ud da izo gurin kaga yi wannan dariyar ce, to sai ya faɗi cewa ai yadda manzo Allah ya faɗa da izo nan gurin, kaji hadisi ne wanda in dai an faɗe shi wannan dariyar sai ta zo. To kuma Allah ya tajalli a gabansa shi wannan dan bawan Allah da wani guri a can gabansa, amma saboda martabar gurin da girman gurin da ni'imar gurin, ya ce Ubangiji ka kai ni can. To kace ba ka so in kai ka ko ina, ya ce a yanzu nan ba na jin daɗi, can za ka kai ni. Waje ne mai ni'ima amma ba cikin aljanna ba ne. Zauna aka kai shi nan, to in na kai ka can ya za a yi? Ce ba ni ba kuma tambayar ka komai, can kawai za ka kai ni. Cikin ƙudurar sai sa Allah ya ɗauke shi sai a ajiye shi a wannan dausayi, ya ji ni'ima, ya ji daɗin da bai taɓa ji irin wannan ba. Ya to nan ya ishe ni. To yana cikin wannan rayuwa manzo Allah ya ce sai Allah ya kuma tajalli a gaba da wani guri mafi kyau daga wannan, amma can ma ba zai iya zuwa ba. To ina ta ina ce ba zan kuma tambaya komai ba. Sai ce Ubangiji kai ni can. To ai ka ce ba za ka kuma tambaya ta ba. Yace a sai in ka kai ni can ne ba zan kuma tambaya ka. Da kaga manzo Allah ya faɗi bayanin yadda sirrin ɗan adam yake. Sirrin ɗan adam haka shi rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ma haka take. To amma an samu imani da yaƙini da Allah, to sai a samu tamkini kuma, sai a samu ƙana'ar zuciya kuma. To saboda haka kaga har aka kai shi har dai duka aka yi. To manzo Allah ya ce ka same ni a wajen saradi. To in ba nan ba ka same ni a ƙofa aljanna. Ƙofa aljanna. Ƙofa aljanna ita kuma kaga nan ma a cikin nau'i nau'i na ceton da manzon Allah zai yi, to nan ma 'yan aljannan nan sai ya zo ya cece su. Domin kuwa babu mai buɗe aljanna sai shi. Ya ce zan zo ƙofa aljanna sai in ƙwanƙwasa sai a buɗe a ce waye, in ce Muhammadu. Sai ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak. Sai a buɗe ƙofa. Manzo Allah sai kuma duka yan aljanna duk sai su shiga albarkacin sa sallallahu alaihi wasallam. To da haka abin da ya wajaba a gare mu, Allah ya ce Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ya ku masu imani, ku dinga yi masa salati. Ka dinga yi wa annabi salati da'ima. Ka dinga yi wa annabi salati. Allah ya lamunce sirrin sa'ada a cikin yi wa manzo Allah salati. Da daddare ka dinga yi masa salati, da rana ka dinga yi masa salati, kuma kada mashhadinsa ya goge daga zuciyarka. Duk abin da ya taso ka dinga halarto da annabi. Kai ko tashin hankali kuka yi da mai matarka, ka dinga halarto da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko tashin hankali kuka yi da wani, ka dinga tuno annabi a ranka. Me ya koya maka a irin wannan halin? To za ka samu salama. Domin babu illa a duniya irin ciwon zuciya da wato cututtuka su shiga cikin zuciyar mutum wanda suke na ma'ana. To ga mutum ne amma ba mutum. To saboda haka lallai babban saƙon wannan guri shine mai riko da igiyar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine al-urwatul wusqa, igiyar Allah mafi ƙarfi wacce babu kokonto a cikinta. In dai ka riƙe ta, za ta sada ka da Allah. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Muna godiya ga shi wannan shugaba namu kuma ɗan uwa mai albarka, Malam Awul Kabara, da dukkanin ahalin da suka zo mana wannan guri, muka haɗu da su cikin raya wannan dare mai albarka da jin ambaton shugaba sallallahu alaihi wasallama da zama a cikin wannan maulidi don girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu son juna, kuma sannan mu yi addu'a. Kowa dai yanzu shaida ne na irin abubuwan da suke afko mana na zantuka marasa daɗi da zantuka na tsoro. Jama'a, ba fasa ido zami ba, kawai mu ƙare a cikin labarin an yi kaza, an yi kaza. Wallahi yanzu babban makaminmu shine ni addu'a, kuma mu gyara halayenmu, mu fuskanci Allah da kyau. Kafirai ba sauƙaƙa mana za su yi ba. Kafirai Allah ya gaya mana cewa la ya'lunakum khabalan waddu ma'anitum. Kaga abin da Allah ya faɗa ko? To mu yi ƙoƙari mu koma gurin azizun alaihi ma'anitum. Mutane biyu ne ga su. Allah ya ce wannan waddu ma'anitum sunansu. Duk abin da zai ba ku wahala shi suke so. Gashi nan kowa yana gani ko? To kuma ga na hannun dama, azizun alaihi ma'anitum. To yanzu a hankalin mu gunwa za mu je? Gurin azizun alaihi ma'anitum. Shine Annabi Muhammad, shine wanda duk abin da zai ba mu wahala baya so, kuma ya ba mu mafita ko? Ya ba mu mafita. Allah ya ga mana la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan. Wallahi ba za su gaji da yi muku barna ba. A ce wai kaga a hoto mutum limami wai gashi can yana cin wuta a mihrabinsa, duk mamun nan gasu cin wuta suke yi, an kona su a ƙasan. Wani bawan Allah ya zo muna hira da shi, ya ce ai mu yanzu a garinmu ba hakimi, ba mai unguwa, ba kansila, ba ciyaman. Mu masu unguwanninmu su ne masu kama mutanen nan. In za mu kasuwa, su ɓarayin za mu kirawo mu biya su, su je su raka mu don kawai su ɓarayin su tare mu hanya. Babu, ya ce sirrin shugabanci na mai unguwa guda ɗaya babu a garinmu. Mu sarakunanmu su ne waɗannan 'yan fashin nan. Haka yake ya gaya mana. To kaga yanzu ai ba zama ya kamata ne ba. Ka tashi ka yi munajati da Allah. Mu gyara halayenmu. Cin dunduniyar da muke wa 'yan uwanmu mu daina. Ganin ƙyashin da muke wa 'yan uwanmu mu daina. Mu so junanmu, 'yan uwanmu masu buƙata mu taimaka musu. Mu rungumi al'amarin shugaba da gaske ba da da'awar baki ba. To wallahi Allah zai mana magani.
Zai taimake mu. Shirin da ake ba shi da kyau. Gaskiya. Shirin da ake ba shi da kyau. Kana hango abu daga nesa. Shi kuma Ubangiji yana da wata siffa, sunansa aljabbaru, almutakabbiru, mai jin kasaita da buwaya. An baka ce ka zo ka taimaka mu ba, ruwansa da kai. Sai karin ƙofa ce ina neman agajinka, ka zo ka kawo min taimako. To sai ya kalle ka. Amma wallahi in ba haka ba, tun ana hango abun daga nesa, ran da abu ya lulluɓe mutane ba san ya za a yi ba. Saboda haka lokaci ne yanzu da za mu kuka gaban Allah cewa al'amari ya tunkaro mu, sharrin Yahudu ya mamaye mu, garinmu wannan gari na Kano tun daga nesa ana cewa wai su kaza sun shigo, kaza kaza sun shigo, sai an wayi gari kuma al'amari ya zo ya zama wani iri. To idan muna yin addu'a, muna addu'a, wallahi tallahi addu'a sai ta kore dukkan wannan abun gaba ɗayansa. Samu ƙarfin safa'i na ruhin mu ɗauki dukkan al'amura da sauƙi, to za mu samu kuɓuta sosai. Domin akwai abin tsoro. Yanzu ran nan yaro ya tafi jami'a, aka ce ba za ka shiga ba sai an ga ID card ɗinka, sai an ga ID card ɗin duk wanda zai shiga jami'a. To ka lissafa ka gani idan hakikar ran da ake taruwa wani ta sanadiyar wannan abu zai shiga jami'a ba, ko ba haka ba? To kaga iya wannan kaɗai ai tashin hankali ne. To saboda haka lallai yan uwa mu koma ga Allah. Eh, Allah ya gaya mana yana cewa in mun ba annabi da gaskiya, su waɗannan kafiran Allah ya ce lan yadurrukum illa azan, ba za su iya cutar da ku ba wallahi, sai dai cutar baki. Amma muddin aka ce ba ƙarfin ruhi malam, ai shikenan kuma. To muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, ya taimake mu. Mu yawaita wannan addu'a, Allahumma rfa anna al-jahda wal ju'a wal urya wakshif anna min al-bala'i ma la yakshifuhu ghayruka. Muna roƙon Allah afuwa, ya taimake mu, ya sada mu da manzon Allah, ya ji kan iyayenmu. Malam Awul Kabar, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raye gidansa. Duk waɗanda suka zo suka muka haɗu da su a cikin wannan taro namu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.